Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan gida, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. To a gurguje, kamar yadda muka sani dai, mun hau dashboard gurin mining da muga Pi sun yi update abin da ya shafi hackathon. To gaskiya, due to time factor, summary kawai zan yi gaskiya yanzu, ba lokacin ɗauka karatun dogon rubutu har a dire ƙarshe. Mutum zai iya karantawa. Za mu wannan abun, sai disclaimer daga ƙarshe za mu karanta ma 'yan uwa. To Allah ya taimake mu, ya bamu sa'a. Kamar yadda kuke gani dai, Pi Hackathon 2025 winners announced. An bayyana wayanda suka yi nasarar wannan gasa. Kamar yadda muka sani, kowane lokaci bayan lokaci akan yi. Pi is thrilled to announce the winner of Pi Hackathon 2025. Pi na farin cikin bayyana wayanda suka yi nasara wannan gasar na wannan shekara. Pi's first hackathon in the open network era invited developers to build and deploy meaningful Pi apps that empower Pi's real-world utility and expand Pi's use, enabling by open network external connectivity. Kamar yadda muka gaya muku tun a baya, ga masu bibiyan mu, Pi Network sun je open network tun 20 ga watan biyu na wannan shekara. To yanzu open mainnet internal transaction ake magana. Yanzu maganar da suke yi a nan, suna farin cikin sanar da ku wannan gasar, farin cikin sanar da wanda suka yi nasara a wannan gasar. Don kuma wannan shine farkon hackathon da aka yi tun da aka je open network a watan biyu kenan. Kun gane dalilin wannan hackathon shine suka ce domin daɗa faɗaɗa al'amarin Pi da samun karɓuwanta da mu'amala da ita a duniya baki ɗaya. To sannan kuma enabled by open network external connectivity, sannan kuma ba ma kamfanonin waje daman shigowa. Here are the winners, ga yanda suka ci gasar. First place, wato lamba ta ɗaya, Blind Long, a privacy first social and dating platform where people connect anonymously and reveal identities only by mutual choice. Wannan platform da ta zo na ɗaya wannan gasan wata platform ce ta nima nima, ma'ana tsakanin saurayi da budurwa hakan nan dai, sannan kuma na mu'amalar rayuwa ne. To amma a neman za ku iya nima ba tare da kowa ya san kowa. In kuna kallon irin Korean, China movie hakan nan, za ku ga wanda ya saba kallon wannan movie, wannan ba abun al'ajabi ba ne gare shi, ya san ana haka. Ana iya aure ma miji bai san mata ba ta san miji ba, auren bogi, auren boge, duk ana iya yin wannan. To wannan platform ya zo, shi yasa muka gaya muku Pi ana ɗaura mata abin da dole ne da ka shigo, saboda you want to tap from that rich community. Dole ka shigo ne, ba wai roƙon ka ake ka shigo ba. To kun ga har da dating platform wanda dai haɗa mutane, connect anonymously, shine dai haɗa mutane. Ban san ka ba, baki san ni ba, kuma mu haɗu muna soyayya, sai idan mun gamsu da juna, muna so mu ga fiskan juna. Shine aka ce reveal identities only by mutual choice. Daga lokacin da muka gamsu da juna, to shine sai to ni ina son ga fiskanki, a ni ma ina son ga fiskanka, sai mu haɗu. Amma za mu iya soyayya a kan manhajan ba tare da, misali kawai ka ɗauka kamar WhatsApp, yanzu kuna mu'amala, ba tura hoto, ba tura bidiyo, balantana gane fiskan, kawai ka assuming na shi haka. To shine wannan platform da ake ginawa, ko in ce aka gina, wanda ta yi nasara ta zo ta ɗaya. Sai na biyu, Starmax, a loyalty platform app that enable pioneers to spend Pi at participating businesses and earn reward for their engagement. Wannan loyalty platform ne wanda shi kuma zai ba ma pioneers dama ne su gudanar da cinikayya, sannan kuma adadin yadda suka yi suna mu'amala da ringa biyan su kuma da Pi. Ku ji fa, Web3 ne fa, kana mu'amalan nishaɗin ka ana biyan ka. Amma Allah ya kai mu lokaci.
Sai kuma Run for Pi, suna wannan application na uku da ta yi nasara. A fast-paced runner game that incorporate Pi directly into its in-game ecosystem. Wata manhaja ce wanda ta shigar da tsarurrukan Pi a cikin nata ayyukan ɗin. Kun gane? Su ne suka zo na uku. Additional, amma ita wannan platform na game ne. Additionally, bugu da ƙari, five apps receive honorable mention. Akwai app guda biyar wanda sun cancanci a yaba musu suma. To, shine Kindrick application, Workfleet for Pi, Pay, sai Simple Joy, sai Agora Plus. Wa'annan application sun cancanci a yaba musu. Duk da dai ba su zo cikin jerin ukun farko ba. Running from August 15th to October 15th, the hackathon received over 215 mainnet app submission that met the hackathon's mainnet ecosystem requirement. Tun daga watan 8, 15 ga watan 8 zuwa 15 ga watan 10, kun ga wata 2 kenan. To, saboda kamfanin wannan gasar ɗin ta baƙunci applications kusan 215, mainnet application an yi submitting nasu na shiga gasan ɗin, wanda kuma sun cancanci, sun meeting duk wani abin da ake da buƙata na shiga hidiman gasan ɗin. Showcasing developers' clear motivation to build utility oriented production ready app on the Pi mainnet. Wannan yana nuni yadda aka hoɓɓasa gurin shiga gasan da kuma cike ƙa'idodi. Wannan yana nufin yadda developers suke ƙoƙarin ganin sun cimma dukkan wata ƙa'idodi don gina tabbatattun applications, su ne dApps, akan Pi Network. As these hackathons are community built projects that continue to evolve beyond the 2 months long hackathon, some features may still be in progress and occasionally bugs or limitations may appear. A yayin da ake wannan gasan, kama ana testing applications ɗin akan ecosystem ɗin na wannan wata kusan 2, to ku sani wasu daga cikin features ɗin ba lallai ba ne su yi aiki, ko kuma wasu suna kan aiki ana ƙoƙarin gina su, ko kuma wani lokaci za a iya samun bug hakan nan, ko tangarɗar na'ura, ko limitation, ko kuma wasu iyaka ba za ka iya shiga kaza. Mun gani dai duk a wayannan testing net app, ga wani abun ka taɓa baya yi, shine abin da ake nufi dai a nan ɗin. Each team may continue to refine their apps and iterate based on user feedback. Kowane team, ma'ana kowane application kenan da yake kan gurin, team ɗin da suke building za su yi ta tattara bayanai da kuma ganin sun magance duk wani sauran aikin da ya rage, sun kammala duk inda aka samu matsala based on abin da users ɗin suka yi complaining, an yi fixing nashi. Pioneers can check out all hackathon submission under the Hackathon 2025 tab in the main section of the ecosystem interface in the Pi browser. Pioneer za su iya duba submission ɗin da aka yi na 2025 hackathon a mainnet section a cikin Pi browser. To, abin da nake son in ɗan dawo da mu baya kaɗan a nan. Pi ne suka saki wannan rubutun, da ni da kai da ke mun yadda, fine and good. Mu sake karanta wannan guri. As these hackathons are community built projects. Ku ji fa, community built projects. Pi Network, ku sani, ko team su sun yi handling technical aspect. Pioneers su suke da hakkin gina community ɗin. Yanzu pioneer kamar ni da ke da wanda ya fahimci Pi ne fa suke gina wa'annan applications ɗin fa. Da ni da ke, kamar ni da ke ne fa, su Doris yin fa, wa'anda suke pushing ma GCV fa. Mu ringa fahimtan abin da ake ƙoƙarin ginawa, 'yan uwa, don Allah. Yanzu ana pushing GCV, muna ce ƙarya ne, ƙarya ne, ko in ce suna ce ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ku ji abin da Pi da kansu suka rubuta fa. As these hackathons app are community build project. Community ne fa, da ni da ke yanzu muna da iko kamar yadda wayannan suka je suke gina dApp.
Mu ma mu je mu gina namu fa, amma da Pi da mu yi mu'amala mun karɓi sharaɗi. Allah ya kyauta. Mu je dai. Kamar yadda na ce muku kawai, wannan first place an ƙara faɗaɗa abubuwan da shi blind long ɗin nan dai yi ne da sauransu, amma gaskiya ba lokaci, bari mu je disclaimer kawai a ƙasan rubutun ɗan. Akwai yanda nake son karanta muku daga disclaimer, bari mu karanta zuwa ƙarshe. An sa abin ya ringa tsayi, ba time. Disclaimer: Pi apps are third party applications that may still be in progress and are not officially apps developed or endorsed by the Pi Core team. Ku sani wayannan applications kamar nawa ne da naka, that's third party application, daga kai da Pi, to third party na uku ne ka wannan applications ɗin, ku fahimta. Third party, sai an samu mutum biyu da samu na uku, da Pi ɗaya da kai ɗaya. To ku sani wannan application, abinda suke nufi a nan, ba nasu bane kai tsaye fa, waɗansu ne suke developing, kuma ba wai yanzu Pi ta yi recommending nashi tunda ba su ba da final approval ba. Shine da aka ga in ka je shiga testnet app ɗin na wata dApp da ringa maka wani ka san ba verify nata ba. To sai aka ce mene? Ku sani, nor do they have any affiliation to Pi Network itself. Sannan ko ba su da wata alaƙa na ƙudda ƙudda Pi, a'a, gini suka zo suke yi akan ecosystem ɗin. Menene ake gaya maka akan maganan GCV? Shi ma ba haka bane. Yanzu da ake gaya maka wannan, ana ganin ginin ɗin akan Pi application ko ba a Pi mainnet testnet ko ba gani? Ana gani. To shi ma da ake gaya maka GCV, ba ruwansu, su ba su san da GCV ba. Ba su taɓa, sorry, ba su taɓa magana kan GCV ba. Kana ganin GCV akan testnet ko ba ka gani? An san kana gani. Tsaya kana wasa, kwaɗo kuwa dai maka kafa. Likewise, all decision, features and limitation of this application are determined solely by their respective app team. Duk wata sharuɗa da dokoki na wayannan applications ɗin daga wayannan team ɗinsu ne, ba wai daga Pi ba ne. Use of this application is at your own discretion and risk. Ka sani amfani da wannan application yana daga cikin naka tsarin da kuma hatsari. Kun gane? Yadda ka so amfani da shi, to ka sani duk wani abu na kanka ne. And by using such app, you acknowledge and agree that Pi Network is not responsible for any issue you may encounter, including but not limited to those relating to and arising from transaction, data security, users experience, or access and use. Duk wani abu dai a taƙaice a nan, duk wani information naka, ka sani ba wai gurin Pi bane ka sanya. Wannan ana gaya maka dan ba yi approving bane ba fa. Daga lokacin da aka yi approving, su Pi ne za su sa ido a kansu. Kun gane? If you encounter any issue or have suggestion, please share them directly through the app's reporting channel or in the relevant community space. In kana da wani ƙorafi ko bayanai, ka yi forwarding nashi through channel da ya dace. Disclosure: To receive the prize and award specific in the hackathon terms and conditions, winning team and each of their team members are required to have adhered to all terms and conditions of the hackathon and must successfully complete Pi's KYC verification process prior to receiving any form of award. Wannan abin da ya shafi wanda suka shiga gasan ne. Kafin ka samu wani tagomashi na gasa, to sai ka cika dukkan wasu ƙa'idodi, sannan kuma sai ka tabbatar da an maka KYC, sannan ka samu tagomashin. In the event that a winning team or one of or more team members fail to adhere to the terms and conditions. A yayin da aka samu ɗaya daga cikin team ɗinku ko baki ɗayanku ya saɓa ƙa'idodi, ya gaza cika ƙa'ida ma'ana kenan. Or do not successfully complete Pi's KYC verification process, sannan kuma bai ƙarasa, bai samu damar yin KYC ba. They will not be eligible to receive the application award. To wannan ba za su cancanci a ba su award na Pi ɗin ba, and will be disqualified as a winning team for the hackathon. Sannan da disqualify nasu a matsayin su waɗanda suka ci gasan. To Allah ya sa dai kowa ya samu rabonsa. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara.
Dan sake tsokaci dangane da abin da na tura muku jiya da dare na wancan bidiyo ɗin na wayancan masu kwakwalwan kifin ɗin. Mutane da yawa na kallon comment ɗinsu suna ce ba su san BTC ba ne. Wallahi iskanci ne. Allah kuwa, ba ai ba su san BTC ba ne. Akwai ɗan uwa da ya buga min lissafin da ni ban buga calculator ba. A farashin Bitcoin na jiya, dala 62, lissafin da wannan bawan Allah yake bugawa. Lissafin da wannan bawan Allah yake bugawa. Allah ya kyauta. Lissafin da wannan bawan Allah yake bugawa. Muna maganan naira biliyan 60, is it 64 ne ko da nawa ne ma ne? Da miliyan 400. Naira biliyan 65 da miliyan 400. Kuɗin BTC 500 na jiya kenan a yayin a jiya. Da wannan kuɗi ba za ka gina kamfani ba, ba za ka ɗibi ma'aikata ba, su ringa aiki a ƙarƙashinka. Masu first class nawa ne za su zo suna tsuguna suna roƙonka kan za su cinye ƙafanka saboda kamun ƙafa don ka ɗauke su aiki da wannan kuɗin ɗan. Amma suka ce mm. Saboda haka ƙalubalen ku pioneer, ku ringa nazari ba kamar yadda wayannan suke nazari ba. Akwai aiki a gabanmu, aiki tuƙuru, yanzu aka fara wasan ɗin. Sai ku ƙara gode ma Allah. Mu gode ma Allah da ya haskaka basiranmu, ya buɗe tunanin muka fahimci abin da mutane da yawa suka kasa fahimta. Ina BTC kenan ake taƙaddama. To sai mu kuma muka ce muku Pi Network ta fi BTC. Yaya kenan? Yaya kenan? Amma Allah zai kai mu lokaci. Insha Allah sai kun tabbatar da Pi Network gaba take da Bitcoin. Za ku sha mamaki. Allah ya ara mana lokaci, ko ba mu raye za ku ce mun gaya muku. Wanda bai ma san BTC, bai imani da BTC, bai san me yake faruwa a crypto space ba. Ya dai ya ɗauka maganan Pi Network? Ta yaya? Allah ya kyauta, ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Kuma ku sani abun fa ba ilimi, zaɓi ne na Ubangiji. Billahi lazi zaɓi ne kawai in gaya muku. Zaɓi ne na Allah. Wallahi ina ce doktoci waye, masters waye waye ɗin kenan, ga ɗaliban sun kenan. Kun ji shiriritan da suke yi. Jami'a da ya kamata ya zamanto an tattara at least ya same ka with a bit of intellectuality da fahimtan abu. Ko da ƙwarya-ƙwarya ne, amma kun ji maganar da suke faɗa. Duk tunaninsu su gama su fita su je su zama bayi ne fa. Su gama su fita su je su zama bayi. Wa'anda suke aikin gwamnatin ƙoƙarin fita suke yi su nemi wani abu ko su haɗa da wani abu. Ni na san aikin da in ka je da a ɗauke ka aikin gwamnati ne. Lecture ma ta daban da a ringa muku na cewa kusan wannan aikin bai zai riƙe ku fa. In da kana sana'anka sannan ka zo nan training camp ɗin, to ka ci gaba da shi, ka ƙara ilimin da kake da shi, ka sanya ka faɗaɗa sana'a. In kuma ba ka da shi, shawarin ka nema. A harkan gwamnatin kenan fa. Allah ya kyauta, ya ba mu cikakken nasara, ya buɗe mana tunaninmu da fahimtarmu. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.